Kalaman mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na neman yafiya da afuwar mutanen Kano na ci gaba da jawo kace na ce a tsakanin al'ummar jihar. Inda a yanzu wannan maudu'i na neman afuwar Ganduje ya mamaye shafukan sada zumunta. Kasancewar azumi ya zo ƙarshe, gwamnan na bibiyar wuraren tafsiri domin gaisawa da al'umma. A irin wannan wurare ne gwamna Ganduje ke jawabin bankwana, yana mai cewar lokacinsa ya zo gangara, don haka yake neman a yafe shi. Domin shi kam duk irin kalaman da aka yi a kansa ya riga ya yafe wa kowa.
Ina mun ban kwana, kuma ina yi muku fatan alheri, kuma waɗanda muka ɓata dama babban malami ya faɗi muhimmancin yafiya. Duk abin da wani ya faɗa game da ni na yafe.
To amma wannan batu na neman afuwa na Ganduje ya jawo kace na ce, inda wasu ke ganin cewar gwamnan ya yi dattako da har ya karyo yana neman yafiyar talakawansa, yayin da wasu ke cewar gumu ce ta gumu, shi yasa jikin ta ƙauraye la'asar. To amma ga magidanta irin su Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah na ganin cewar ai wannan abu da Ganduje ya yi dattako ne, ya kamata ma sauran manya su yi koyi da shi.
Wannan afuwa da Baba Ganduje ya nema ta al'ummar Kano ya yi dattako. Haka ake son dattijo yayin da ka gama mu'amala ta jama'a. Ka san shi dan adam ko a baya kake yawo da mutum wani sai ya ce ka riga ɗaukan wani. Ba a yi ma daidai ba, ya ce ya roki ahuwa. To alhamdulillah, duk wanda aka batawa aka ce ana neman ahuwarsa, to ai sai ya afuwa, shi ma sai yake Allah ya masa afuwa.
To sai dai kuma a iya cewa akwai sauran tsalle, domin tuni mutane suka fara hasashen cewar bisa irin waɗannan kalamai na gwamna Ganduje, kenan mutane irin su Jafar Jafar, ɗan jaridan nan da ya fara wallafa labarin faifan bidiyon dala, za su iya dawowa daga gudun hijirar da suka yi, tunda dai an yafe masa. To amma Jafar Jafar ya ce ai shi bai yi wa Ganduje laifi ba, balle ya ce ya yafe masa. Hasali ma ai gwamnan ne ya masa laifin da ya tilasta masa yin gudun hijira.
Ni dai a karan kaina zan ce kamata a ce shi ne ya nemi na yafe masa kan kotu da ya kai ni, duk da cewa akan gaskiya ta ne, ban yi masa laifin komai ba. Wato duk mutumin da ka ga wani barna yana yin barna, dan ka fito ka kwarmata ana yin barna, kaga kai baka yi laifi ba. Kaga zan iya cewa ni ya ba wahala har ta kai ga na yi gudun hijira na bar garin. To kaga yana buƙatar yafiya ta a kan wannan abubuwa da suka faru.
Yanzu haka dai wannan maudu'i na neman gafarar gwamna Ganduje shine babban abin da ke jan hankali a shafukan sada zumunta.